8 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkanmu da hantsi, ga kanin labaran. Donald Trump ya sanar da tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar Amurka da Iran har illa masha Allahu, duk da bijirewar Tehran kan tattaunawar Pakistan. A Najeriya, tsaffin 'yan sandan ƙasar sun roƙi gwamnati ta sanya hannu a sabuwar dokar fansho. Dubunnan 'yan Kenya sun sake fita zanga-zangar adawa da gwamnatin ƙasar. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da tsawaita wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninsu da Iran har sai baba ta gani, 'yan sa'o'i gabanin karewar yarjejeniyar farko da suka cimma. Yayin da ake ci gaba da tsara yadda za a gudanar da zagaye na biyu na tattaunawar sulhun sun. Ana ganin wannan mataki dai zai rage fargabar da ake da ita kan yiwuwar sake komawa fagen daga a rikicin da ya girgiza kasuwannin makamashi da tattalin arziki na duniya. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Truth, Trump ya ce duk da cewa sun tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar, amma kuma za su ci gaba da datse tashoshin jiragen ruwan Iran. Kawo yanzu dai Iran bata ce komai game da yarjejeniyar tsagaita wutar ba, duk da cewa dukkanin ƙasashen da ke rikici da juna sun yi barazanar sake komawa fagen daga muddin ba a cimma matsaya ba. Kakakin ma'aikatar kula da harkokin wajen Iran ya shaida wa kafar talabijin ɗin ƙasar cewar ba su cimma matsaya kan ko za su sake shiga wata tattaunawa da Amurka ba, musamman kan abin da ta yi na rufe musu tashoshin jiragen ruwa. Pakistan na shirin karɓar zagaye na biyu na tattaunawar tasu, amma fadar White House ta dakatar da shirin balaguran da mataimakin shugaban ƙasar JD Vance na zuwa Islamabad, yayin da ita ma Iran ta yi fatali da ƙoƙarin sake hawa kan teburin tattaunawar. Wata majiya daga Pakistan da ta nemi a sakaye sunanta ta ce jagororin ƙasar, ciki har da Firaminista Sharif, na aiki tuƙuru don ganin sun sake dawo da Amurka da Iran kan teburin tattaunawar neman hanyar warware rikicinsu.
To wasu alkalma da gwamnatin Lebanon ta fitar sun nuna cewa yawan mutanen da suka rasa rayukansu a yaƙin da aka gwabza tsakanin mayaƙan Hezbollah da Isra'ila ya kai 2,454. Wannan alkalma a cewar gwamnatin ba sa tattare da mutanen da ba a kai ga gano gawarwakinsu ba. 'Yan takara huɗu da ke neman mukamin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya sun fara gudanar da muhawara ta musamman wacce ake kira da Interactive Dialogues kai tsaye domin baiwa duniya damar jin manufofinsu waɗanda za su iya maye gurbin Antonio Guterres. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
'Yan takara huɗu da suka halarci wannan muhawara sun hada da Michelle Bachelet, tsohuwar shugabar ƙasar Chile kuma tsohuwar babbar jami'ar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Daga cikin manufofinta tana jaddada muhimmancin kare haƙƙin ɗan adam da kuma samar da tsarin gudanarwa wanda ya ƙunshi kowa. Akwai Rafael Grossi, ɗan ƙasar Argentina kuma shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya a yanzu, mutumin da ya fi mayar da hankali kan yin aiki na zahiri domin samar da zaman lafiya da tsaro ga duniya. Sai Rebecca Grynspan, wato tsohuwar mataimakiyar shugaban ƙasar Costa Rica kuma shugabar hukumar kasuwanci da ci gaba ta majalisar, matar da ta yi alkawarin yin amfani da kwarewarta wajen magance rikice-rikice da kare mutuncin bil'adama. Na hudun shine Macky Sall, tsohon shugaban Senegal wanda ke son ganin an gyara tsarin mulki na duniya, musamman wajen kawar da danniya da babakere tare da mayar da hankali kan ci gaban tattalin arziki. Wannan tsari ne na neman nuna gaskiya da baiwa duniya damar sanin manufofin kowane ɗan takara kafin kwamitin tsaro ya fitar da guda ɗaya da za a gabatar wa babban taron majalisar. Kuma sabon shugaban zai karɓi ragamar mulki ne a ranar 1 ga watan Janairun baɗi.
Ta babbar kotun tarayyar Turai ta yi watsi da karar Hungary da ke neman haramta auren jinsi a ƙasar, inda kotun yayin zamanta na jiya Talata ta ce buƙatar ta Hungary ta ci karo da dokoki da kuma walwalar jama'ar ƙasashen ƙungiyar Turai. Hukuncin kotun na jiya dai babban nasara ce ga Brussels da ke fafutukar tabbatar da bayar da wato 'yancin auren jinsi a dukkanin ƙasashe mambobinta. Hukumar gudanarwar EU da majalisar ta EU da kuma mambobi 16 cikin 27 na ƙungiyar suke mara baya ga wannan ƙudiri wanda kotun ta aminta da shi a jiya.
Tsaffin 'yan sandan Najeriya na ci gaba da roƙon shugaban ƙasar Bola Tinubu da ya taimake su wajen rattaba hannu akan sabuwar dokar fanshon su da majalisa ta yi domin kawo ƙarshen azabar da suke ɗanɗanawa bayan wata zanga-zanga da suka gudanar a gaban fadar shugaban ƙasa.